Kwanaki da muka yi airing wani a Facebook.
Yau Dakta, gashi ma kusan yanzu muna da ɗaya daga cikin hotuna.
Yawwa, result din.
Yawwa, result ɗin.
Haka ne.
Wannan kamar yana nuna cewa an yi bincike na likita, an tabbatar cewa mai wannan sakamakon yana ɗauke da ciwon ciwon ƙoda.
Yawwa, to kaga wannan A Optimum aka yi, opposite Aminu Kano. To shi wannan abin da ya sa ka gama har ya yadda a yi airing, saboda shi ma da muka yi airing na wani da aka ce sai an masa dialysis ya warke. So shi ne wancan ɗin ya ce in sa a Facebook a gani, tunda ya ga ko ina ya je ana ce ƙarya ne, ba a samun waraka irin wannan. To shi ma da ya warke sai ce to don girman Allah in sa mutane su gani saboda a ceci mutane. To ga ya tafi Optimum, aka je aka duba, za ga creatinine ɗinsa 1713, uriyansa kuma yana maganan 22.5, duk yana nan a wurin. So kaga daga nan aka ce mishi to fa dole a je a yi dialysis. Ka gane?
Wankin.
Yauwa, to shine sai da aka ce za a je a yi dialysis, ya zo ya ji hakan ta faru ranar 30 ga watan 8 2025, a cikin wannan watan kenan. To daga nan ya shekara sai ya ƙi, sai suka tafi aka
Wannan shekara da muke ciki. Ok, kuna ku dakta ba wankewa ba ne?
A'a.
Magani ake ƙoƙarin yi har ta dawo daidai.
Magani kawai har ta dawo normal. To da ya ƙi sai ya tafi wani wuri, sai aka je ana ta manage, ana ta allurai a ga ya za a yi.
Tunda ya ƙi wankewa.
To kidney ya zo ya ƙi, sai abun ya zama worse. Daga nan sai ya ƙara muni, sai suka koma cikin NKDC, Aminu Kano kenan.
Ya ƙara muni fiye Ina ga wani ma sakamako ana sake nuna mana.
Yauwa, to wannan shine To gashi nan. To an gaggara ƙasan za a ga uriyan shi. Yauwa, to kaga za a ga urea serum ɗinsa gashi nan ya koma 2102, wanda shine ƙarshen koda ta yi failing kenan a wurinsu. Ka gane, ba wani solution sai dai a je a yi dialysis. Dole dole wannan wankin.
Wannan wankin.
Kaga kuma za a ga the same name ne, kuma sun koma asibitin ne 6 ga watan 9. Ka gane?
Kamar ka ce bayan mako ɗaya da wancan gwajin da aka ce musu a yi wanki ba su yi ba. A wannan makon kaɗai ƙaruwa aka samu.
Karuwa aka samu, ya koma 2102. To shine 6 ga watan 9 suka je NKDC cikin Aminu Kano babban asibiti, sai aka sake duba, abu ya koma 1102, shi creatinine kenan. To urea kuma ya koma 33.7.
Maimakon da 22 Da ɗigo biyu kai.
Da ɗigo biyu. To kaga abu ya yi worse kenan. To shi ne fa sai suka ji labari na akwai text, sai aka ce mun to da Allah gashi gashi suna so su zo. To sai suka zo, da ikon Allah suka fara shan magani. To za mu tafi result na uku kenan. Wanda shi ma kaga dan so a yi display.
Ok, an ɗauki kamar satuttuka, gashi nan.
Yau sati 2, less than 2 weeks. Kaga da ya zo kenan ya fara shan maganinmu, bayan sati 2 to shine ya koma Inda aka yi nan cikin Aminu Kano NKDC, za ga the same name, za ga an samu creatinine ranar 8, 19 ga watan 9.
Koma a auna. Tara, sati 6 ga wata.
Wancan shida ne. Yauwa, to kaga da ya koma, to shine sai creatinine ya koma 269.
269.
Daga 2102.
Dai.
Ka gane?
An sauko ƙasa.
Yauwa, ya zabgo, alhamdulillah, kuma a sati 2 kawai. Bayan haka creatinine, urea kuma cikin ikon Allah ya koma 8.4, wato takwas da ɗigo huɗu.
Daga 30 da motsi.
Da uku.
Daga 33.
Da ɗigo bakwai.
Bakwai.
To ya koma 8.4. To Kaga wannan kenan.
Ya dawo.
To ikon Allah, tunda muka sa program din za a yi, ban ma kira shi ba. So ina zaune ɗazu kuma kawai sai ya turo mun na uku.
Ok, akwai wani sabon sakamako.
Yauwa, sabon sakamako daga 269.
Gashi nan mako dara-dara ana gani,
Yauwa, to in muka je ƙasa, ƙasa, in aka tafi ƙasa, yauwa, to kaga ga urea Ya koma kaga 8.6.
Gashi nan a rubuce.
Creatinine kuma kaga ya zama 5 56 kenan. Kaga normal din shi is 53 to 97.
97, ƙwarai, na'am.
To kaga shi ya koma 56, gashi nan daidai.
So wannan ya koma normal.
Yanzu za a iya cewa yanzu alhamdulillah
an warke, yanzu an tafi an bar wurin insha Allah.
amma Dakta, so da yawa idan aka ji irin wannan abu da ake dacewa, tsoro kala biyu kan kama mutum.
Haka ne.
Bari in taba Fulani dan na daɗe ban taɓa su ba. Sai a ce to irin wannan aiki akwai inda tsadaro.
To gaskiya da
Ko kuma dai abu ne da kawai a dai gwada dai.
Da ka san mu abun da zai baka mamaki, Malam Umar, mu ba mu yadda da gwaji ba. A karatunmu da muka yi na likitancinmu, haramun ne gwaji akan mutum, saboda in ka gwada ka mishi illa, kaga baka da uzuri ai. A cutar da musulmi haramun ne. Haka Allah, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Kuma sai Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah bai sanya warakan ku cikin abin da ya haramta ba. So kaga babu yadda za ka ɗauka don kai gwaji da mutum ka ce wai Yawa, babu maganan gwaji.
ka wahalar da shi.
To kuma mu an ce mana, ko da na je na presentation ɗin nan, akwai likitocin da suka yi anya wannan ba iska a ciki ko ba wani abu, ka gane?
Wani ya ce ko dai tsafi tsafi ne ko dai aljan aljan, saboda ganin abin cikin kankanin lokaci, musamman dai result ɗin sati 2, a ce a can su sun ce wasiyar su a wanke.
Dole na
ba a wanke ba, a cikin sati ɗaya abin yayi muni. Nan kuma an zo an yi wani maganin da ba wanki ba, a sati 2 an samu sakamako mai kyau.
An samu sakamako mai kyau, kuma mutum ya tashi yana yawo yana komai ɗinsa.
Sai kuma na uku, dakta, wala Allah abin da ba a saba gani ba.
Haka ne.
Abu ne da wala Allah an daɗe ana yin, ana tafiya da shi kwatankwacin ka ce ko tafiya hawainiya.
Haka ne.
Sai aka zo da shi da gudu irin na barewa.
Haka ne, haka.
To dole koma waye zai yi Mamaki.
ya ji wannan. To abba abin da ke taimako mu, Malam Umar, shine muke gaya wa mutane kullum, mu abin da muka yadda, kaga wannan abin da duk nayi ba scientific abu a ciki. Mu namu ba mu ce babu fa, ba sa yana yi, amma mu ba ruwanmu da mu duba ɓangaren scientific. Mu abin da muke dubawa kawai, kullum na maimaita, yaya Allah maɗaukin sarki ya yi maganan tsarin jikinka a cikin Alƙur'ani, ya Annabi sallam ya yi magana. To kuma wallahi a ciki duk inda kake neman waraka, babu inda ba za ka samu waraka a wa'annan abu ba. Shi yasa kullum muke cewa mutane manual ɗin ɗan adam shine Ƙur'ani da hadisi. Shi yasa kaga ko da wannan result ɗin ya fita, ba wannan kawai nake da shi, ina da su da yawa, Malam Umar. Kuma ina da abin da zai baka mamaki, ina da wanda an masa wankin koda sau takwas, amma wallahi har yanzu abun bai koma ko 700 ba, kuma yana na yana fama. To amma shi ma yanzu ya zo ya hau maganinmu, so yana kai. So shi yasa kaga ba ma so a dinga ko cece ku ce kuma a dinga misleading al'umma. Shi yasa kaga yanzu muka yi deciding duk wani abu da zamu yi, to zamu kawo result. Kuma likitoci da suke ji da wa'anda waye, duk wanda ke da interest, Malam Umar, abu ne wanda mu ƙofar mu a buɗe take. To kuma alhamdulillah, albishi da nake wa mutane shine mu ba ma gwaji, ba ma komai, kuma ba za mu ce maka ka je wuri kaza ka yi gwaji ba. Ka tafi ka je ka gama gwajin ka, ka kawo. In ka so ka ba mu result ma, ka zo kawai. Mu ko baka gaya mana gashi ba, za mu tambaye ka kawai menene kake ji. A karatun da aka yi karantar da mu, hankali shi muke amfani da shi wajen gane rashin lafiyar mutum. Amma kuma alƙalin ba mu ne alƙali ba. Alƙali kuma shine ka je duk inda za ka je ka gwada, waɗanda suka ce kana da kaza ɗin, to su za ka koma musu kuma a je a ga kuma me ake da shi kuma daga baya. So kaga wannan abun wani abu ne da ɗan adam, ba wai abin da za ka ji kai shiru ba ne, kuma ba wai abin da za ka ji ba ne ka ce kai baka yadda ba ko kuma kai ka yadda. Abu ne wanda in ka ji ba haka ba, kai baka gane ba, to ƙofa a buɗe take, nan gidanmu ne. Na sha faɗan cewa duk karatun da nake, idan akwai likitoci da suke ganin kuskure ne, to ku kira ni misali, kaga sai a zauna, sai in ba da abubuwa da ya sa na faɗi kaza, saboda kar a yi misleading al'umma.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.